Masu kallo da sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma sannan mu da sake kasancewa tare cikin wani sabon shiri na Bakon Mako. Shirin Bakon Mako, kamar yadda kuka sani, shiri ne da ke karɓar bakunci na mashahurai a fagen siyasa ko kuma masu ruwa da tsaki a da'irar mulki, wanda a wannan mako komar mu ta yi babban kamu. Professor Sule Ya'u Sule, ga duk waɗanda suka san shi sun san gogagge ne a wannan fage namu na aikin jarida, malami a harkokin koyarwa cikin jami'a, sannan kuma gogagge a ɓangaren harkokin siyasa. Professor Sule Ya'u Sule, a madadin masu kallon mu muna maka maraba da shigowa wannan zaure.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu. Ina godiya da wannan dama kuma ina maka murna da irin wannan ƙoƙari da ake.
Masha Allah. Sunana Ibrahim Isaac dan Uwarno, kamar yadda aka saba, da fatan za a biyo mu don jin fagen da wannan shiri zai mayar da hankali a kai. To, Professor Sule Ya'u Sule, bisa al'adar shirin mukan bayar da minti 3, 5 har zuwa 10 na farkon shirin ta kama ga bakon da ya shigo zauren domin mu ji takaitaccen tarihi na gwagwarmayar da ya yi, musamman a fagen siyasa, irin gudunmawar da ka fara bayarwa daga wannan lokaci har zuwa yanzu da Allah ya kaddara muke wannan tattaunawa. Wane ne Professor Sule Ya'u Sule?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wato ba na jin daɗi sosai a ce siyasa. Wato ni I always ina yaushe ina ganin kaina as professional wanda ke aiki da 'yan siyasa ko wanda ya aiki da 'yan siyasa. Domin magana ta gaskiya, matsayin da na riƙe ba matsayi ne na siyasa ba. But amma biyun kana aiki da 'yan siyasa, dole ba za ka iya cire kanka daga cikin harkar siyasa ba. Amma aikin is purely professional. Domin ni na duba tarihi na, na faro aikin ne tun lokacin soja. Yawwa. Domin aikin da nake yi wa 'yan siyasan yanzu, na yi wa gwamnonin soja har guda biyu. Na yi aiki da Kanal Dominic Oneya ko Brigadier General Dominic Oneya. Na yi aiki da Kanal Aminu Isa Kontagora, wanda duk sun yi gwamnoni a Kano. Na yi musu press secretary. So kuma na zo na yi aiki da Malam Ibrahim, ko kuma ina aiki da Malam Ibrahim. Domin ni aiki da Malam Ibrahim Shekarau, bi iznillahi, sai dai a ce mutu raba in
Mutu raba, ƙwarai da gaske.
Saboda wani personal reason nawa. Dan takaitaccen tarihin aiki, na yi aiki, na fara aikin jarida a Triumph Newspapers. Tun daga matsayin mai ɗauko rahoto har na zo na samu na zama mai tace labarai, har na zama editan labarai, har na zama wato memba na editorial board, wato waɗanda suke fitar da ainihin abin da jarida za ta buga. To daga nan ina aiki a nan, sai Allah ya kawo gwamna Dominic Oneya, wato in 1996 kenan, da ya zo Kano as military administrator. Sai ya ɗauko ni ya bani matsayin press secretary a ofis ɗinsa. Aka haɗa ni da marigayi Muktar Baffa Usman muka fara aiki. Mun fara aiki ba jimawa sai Allah shi ya sa aka ba shi wanda muke aiki da shi ya zama chairman na Ungogo Local Government. Saboda haka ni kuma a lokacin na zama full director ɗin, na taking over aiki. Haka muka yi aiki da Oneya har aka canja shi ya koma Benue. Aka kawo mana gwamnan Benue na lokacin, Kanal Aminu Isa Kontagora. Muka ci gaba da aiki da shi har zuwa ƙarshen da aka yi zaɓe, wato lokacin da demokradiyya ta shigo 1999, lokacin da aka zaɓi Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso a zaɓensa na farko. Ya shigo, ni ne farkon press sakatarensa, ni ya tarar a gidan gwamnati. Na fara aiki da shi for some time, on my own na resign, na bar aiki. Daman sai dai tambaye ni laifi aka yi ma, na ce na samu aiki daman tun kafin ku shigo. Ni na samu aiki a wani waje, na samu public relation officer a Bank of the North, ɓangaren aikin. Sai ce ba zan manta ba, ya ce min, "To wancan aikin kana jin yafi wannan?" Sai na ce masa, "To, Your Excellency, ni dai gaskiya ina jin ina so dai in tafi can ci ma in dan taɓa wancan aikin." Sai ce, "A'a, ni ba zan sa hannu a takardar nan da ka kama ba na resignation." Ba zan manta ba, lokacin Abdullawan Ƙofar Mazugal, shine permanent secretary, Government House.
Na gidan gwamnati.
Ya kira shi, ya ce, "Kaga Sulen nan ya ci shi so yake ban mu, ni ko bana so ya tafi." Sai perm sec ya mun magana, ce, "I'm sorry sir, ni dai I want to go." Sai ya ce to ya bani kwana 3 je in tunani. Bayan kwana 3 na dawo, na ce, "Excellency, ni dai ga takardata." Sai ya ce, "Ah, ka dage dai sai ka tafi." Na ce, "Eh to, ina ganin ina so in je in jarraba wancan aikin ni ma in gani." Shi kenan ya yi mun signing kuwa. Wallahi kuma ba zan manta ba, lokacin ya kira wani shugaban pension, ana kiransa something Bichi. Ya ce, "Kaga da Allah zo sun da gashi nan, na ce ya tsaya ya ƙi yadda, ya ce shi sai ya tafi. Ka je duk haƙƙunansa a biya shi," saboda a lokacin ana wahala wajen samun pension. Zan manta wannan abu. Saboda haka wannan ta sa na tafi fara aiki as public relation officer a Bank of the North. Ba wai ɓangaren aikin banki ba, a ɓangaren irin suna department, Na yi a nan, muna kai har lokacin da Allah ya fito kuma da, domin wato shi Malam Ibrahim Shekarau, lokacin da nake aiki da soja, shi kuma shine permanent secretary a cabinet office.
Kula da harkokin yaɗa labarai da hulɗa da jama'a.
So alaƙa ta aiki ta haɗa mu sosai, mun harhaɗu a wurare da yawa, ya san ni, na san shi, mun saba da harkar aiki. To da ya shigo harkar sai ya kira ni, sai ya ce, "Sule, gashi gashi fa abin da ke tafiya. An ce in fito takara kuma zan fito, ya kamata a ba da gudunmawa." Na ce, "Excellency," wallahi na ce masa, sorry, lokacin bai zama His Excellency ba. Ya ce, "In Allah ya yarda, saboda ni na amince da irin tafiyarka da yanayin, saboda mun yi aiki da shi kamar yadda na faɗa." Sai na ce masa duk abin da ake so na media, duk da dai ina aiki a Bank of the North, in Allah ya yarda zan dinga yi. Da ƙarƙashin ƙasa haka nan ya haɗa ni da Malam Garba Yusuf a lokacin. Ya ce, "To ga Malam Garba Yusuf ne, tunda kai kila ba za ka dinga bin mu harkar zirga-zirga ba, saboda amma ko me zai dinga samun ka kuna yin ayyuka." Na ce to. Haka muka dinga yi, ka dinga yi har zuwa lokacin 2003 aka yi zaɓe, aka gama, ana gama ana rantsar da shi da awa 2 ko 3 ya ba da sanarwar naɗi na. Ni ne na farko da ya fara naɗawa a gwamnati.
Masha Allah.
Eh, ni ne na farko. Saboda haka kuma ni kuma zan iya cewa ni ne kuma duk na sanar da naɗin kowa ma.
Haka, gaskiya ne.
Yawwa, dan ni ya fara naɗawa.
Kwarai da gaske, tun da ta ƙarƙashin ofishinka da za a riƙa fitar da sanarwar naɗe naɗe.
Yawwa, to yana naɗa ni, ni kuma na ci gaba da ba da sanarwar duk waɗanda za a naɗa. To wannan muka yi aiki da shi tun daga 2003 zuwa 2011, har muka gama. Kuma na ga to ni gaskiya saboda wasu dalilai na wanda ba lallai in fito yanzu in faɗe su ba, ba zan iya kuma tafiya wani wajen yi aiki ba. Na samu offers da yawa, an neme ni a wurare da yawa, amma na ce a'a, wannan mutumin ba za mu bar shi ba insha Allah. Saboda haka na ci gaba nake masa duk wasu ayyuka da ya shafi irin ayyukan masa.
Suka shafi harkokin yaɗa labarai.
Eh. Sannan kuma sai na sami lecturing a jami'a. Daman tun sun neme ni, na ce musu to su dan bani lokaci. Na fara na yi PhD, na gama, na dai lecturing ɗina. Yanzu gashi har na hau matsayi na associate professor, da insha Allah cikin wannan shekarar ma full professorship ɗina zai fito da Ubangiji.
Masha Allah.
To saboda haka na zauna da har yanzu muna tare da shi.
Masha Allah.
Ya zama minista, ya sake bani SA ɗin shi.
Kwarai da gaske.
Da can ma muka yi ayyuka, aka gama, aka dawo. Har yau kuma, har yau abu da ya shafe shi, in dai ya shafi aiki na, ni nake yi.
Kwarai da gaske. To ko mu muna da tuntuɓa kan harkokin yaɗa labarai dai, ai kai muke tuntuɓa domin ka ba mu ba'asi kan yadda abubuwa suke tafiya.
To a taƙaice dai gaskiya wannan shine ɗan takaitaccen abu. Saboda haka zaka gani yawanci na tsaya ne ɓangaren aiki kawai. Yes, an nemi da yawa in fito takara, amma magana ta gaskiya, ɗan uwa Rano, ni yanayin siyasa ce da take ake yin ta ba ta yi min ba.
To akwai matsaloli da kai ba za ka iya juriya ba.
Sosai, yawa, ni ba zan iya jure irin abin da nake gani a cikin siyasar da take faruwa a Najeriya ba. Ba don ba ni da, a'a, ina da ƙwarewa, ina da sani, ina da baki da zan fito in yi magana a gaban majalisa ko ina, amma saboda yanayin siyasar da take tafiya a ƙasar nan, gaskiya fi sabil ko shi na sha gaya masa, ce sa wannan ba aikin ka ba ne, ka rabu da abin da sai ce, "Sule, mun riga mun shiga."
Kwarai da gaske.
Babu yanda za a yi. Saboda magana ta gaskiya, Ba irin tasa ba ce, saboda na kalli abubuwan ta kowane ɓangare. Kuma in ana cewa wai in kuma ba wa'anda za su tsaya din su gyara.
Yawwa, abin da zan ce kenan, in ce daga lokacin da mutanen kirki kuma za su nesanta kansu da fagen.
Kullum kullum su mutanen kansu ba sa ba wa masu kirkin ƙarfin gwiwa. Na gani a tafiyar malam. Malam da dole ka sa shi a cikin gwamnoni na Kano waɗanda za a ce an samu gwamna mai tsantsi, mai kwatanta gaskiya. Dole sai ka sa shi. Amma na ga irin wahalar da ya sha duk da haka. Kuma daga wajen mutanen da ya kamata ce su suka taimaka masa. Amma na ga irin yadda aka dinga jan nan, jan nan, jan kafa. Wasu abubuwan sai dai a lahira mun gansu.
Da yake tun tale-tale, kamar yadda ka bamu takaitaccen tarihin nan, gwagwarmayar da aka sha da aikin da aka yi da shi Malam Ibrahim Shekarau, tsohon gwamna, tun farkon lokacin da ya fara zama gwamna. Wannan abu ne mafi girman darasi da ka gani a cikin wannan gwagwarmayar da har yanzu idan ka tuna, ko dai ya faru da kai ko shi mai gidanka Sanata Malam Ibrahim Shekarau, yana maka raɗaɗi jin cewar siyasa bai cancanci a ce da zama haka ba?
Wato akwai abu biyu waɗanda har yau waɗannan abubuwa idan na tuna su, akwai wani lokaci sai in yi kamar in kuka. Kuma a lokacin da suka faru, ba don Allah ya kare ni ba, da sai in ce da na samu hypertension, amma Allah ya kiyaye, ban samu ba. Na ɗaya, rasuwar Malam Ja'far.
Allahu Akbar. Sheikh Jafar Mahmud Adam.
Kashe Malam Ja'far da aka yi. Na biyu, rabuwar mu da Buhari. Wato waɗannan abubuwa guda biyu, a duk ilimina na managing information, yadda ake managing, waɗannan abubuwa sun bani wahala.
Harkashi.
Na ɗaya, mutum kamar malam ka danganta shi da kisa, wallahi ba kai malam adalci ba. To ni a lokacin, a tsari na aiki irin namu na managing information, in fito ma in ce wai zan karyata abu, ni gani nake ma ban ma kyautata malam din ba. Na biyu, in bar abin yanda aka bar shi yana tafiya.
Rashin kuma karyatawar Yawwa, shi ma ga nasa
Inda mutane wanda yan opposition suka ɗauko abin, akwai kuma matsala.
Kaga tsaka mai wuya kenan.
Wannan abu ya taɓa ni sosai, saboda an san gaskiyar abin, amma aka so a canja wa mutane tunani. A lokacin akwai wanda suke cewa kai ya je jana'iza. Ina daga cikin wanda muka dage muka je wajen jana'iza, mu aka yi jana'iza.
Duk da wannan kan ganiyar ɗumin da ake.
Malam ya dage kawai, malam ya shiga da shi aka yi komai. To alhamdulillahi, yanzu dai gaskiya ta fito. To amma abin ma wai a ce ma za a alakanta shi da shi, to shine abin da ma ya taɓa ni, ban so ba. Kuma managing information din a lokacin ya bani wahala. Sai kuma magana ta Buhari. A baya ba ma irin lokacin gwamnatin Buhari, gani ake wani ma'asumi ne, baya laifi, duk wanda ya saba da Buhari kai ne mara kirki. Kuma ni na san abubuwan da muka yi, biyayya da muke masa da abubuwan da muke masa. Wallahi an taɓa zama meeting da shi da Sani Zangon Daura da Malam da Adamu Adamu, wanda ya minista na education. Sani Zangon Daura ya tambayi Buhari, wai wannan mutumin me ya ne? Ya ce ni ban sani ba, a gabansu. To amma me yasa kake masa haka? A lokacin malam ya ce tunda nake da shi bai taɓa kira na a waya ba, bai taɓa kira na a waya ba. Malam ya ɗauko wayoyinsa shi kuma duk gaba ɗaya. Ko da yake bai kamata ba mutumin da ya rasu a ce muna to, amma dai abin da
Tarihi ne kuma ai, shi tarihi baya afuwa ko sassauci.
Ni ban so mu shigo wannan babun sosai ba.
A'a, abin da yasa ni kaina ban katse ka a tarihi irin wannan ba, ai akwai masu ba da fassara kala-kala, musamman idan an zo kan magana ta butulci a siyasance. Wasu na bayar da fassarar cewar tun bayan da shi marigayi Muhammadu Buhari ya ɗaga hannun malam ya ce ANPP SAK, tun daga wannan lokaci suke jin ai yayi masa riga da wando da babu dalilin da zai sa a ce an rabu.
Ai wato duk wanda ya san tarbiyyar malam, ya san waye malam, in dai da gaske kake ka san shi. Mutumin da sanda yana principal, duk makarantar da take da kangararrun yara, shi ake kawo ya gyara makarantar. Gidaje kaɗan ne a garin nan wanda zaka ga babu gidan da malam ne ya tarbiyyantar da yaransu.
An san yadda ya taso tun farkonsa har ka zo ka nemi ma ka alakanta shi da maganar wai cin amana, ba kai masa adalci ba. Duk abin da za a yi mu zauna da Buhari lafiya, wallahi ba abin da malam bai ba. Na gama bai taɓa kiransa a waya ba.
To menene ya zafi da ya janyo dole aka rabu?
Bari misali, wato wasu ne a gindinsa saboda buƙatar su, wanda mun san su, su suke ziga Buhari. Wallahi wasu ne a gindinsa suka ringa ziga shi. Misali.
Amma shi malam bai samu irin waɗannan da shi ma kuma suke ziga shi ba, wata kiliyar haƙura dole ya rabu da shi din?
A'a, ai wato za ka kai wani matsayi da duk abin da kake, duk abu da ya samu malam, bai taɓa zuwa ya mishi ta'aziyya ba, ko ya yi masa waya, a'a.
Shi marigayi Buhari.
Sannan shi kuma duk abu da ya same shi ya tashi ya tafi. To za ka ga ai akwai wani matsayi da za ka kai sai ga to mutumin nan baya ƙaunana, ni ne nake kamar kai kaina wajensa.
Cusa kai ba kwarjini.
Yawwa, to kaga dole ka fara tunanin matsayin da zaka ɗauka. Zan baka wani misali. Sanda ya fito takara 2007 na shugaban ƙasa, gwamnatin Kano take financing harkar takararsa hata zuwa kotu da ya je, kotu da ya je, lauyoyinsa, Mike Hamban, zaka tambaye shi wa yake biya shi kuɗaɗen da yake zuwa kotu. Ina cikin publicity committee da takararsa. Za mu je a kwamitinmu mai budget, siya Udarazau da sauransu, muna buƙatar kaza da kaza da kaza, ba kuɗi a sannan. Haka zan zo wajen malam, sai, "Excellency, kwamitin namu na kaza kaza, mun yi budget, za mu yi kaza, za mu yi kaza." Ka zai ɗauko kuɗin na ya babu. Zan zo har Kaduna kawo kuɗin. Amma bai taɓa ɗaukan waya ce wani ya zo ya kawo kaza, bai taɓa yi masa. To irin wannan haka da yawa da yawa ta faru. Za ka kai matsayin da sai ka ga, "Ah, to ai kamar fa ni ina kai kaina ne, wannan na yaki ce." Inda abin ya zo ƙarshe shi ne za a yi ƙaddamar da takarar malam ta 2000 da zai maimaita 2007. An yi magana da shi, an gama, "Eh, zan zo, zan zo." Muka hayi jirgi muka ajiye masa a Abuja. Gwamnatin Kano ta hayi jirgi inda ya ce yana wani meeting da sa Atiku, in ya gama zai taho. Nan muka tara mutane, wanda shine kusan final taron takarar mu. Wallahi bai ce mana ba zai zo ba, ya amsa mana zai zo, har muka hayi jirgi wanda zai kawo shi Kano ya mai da shi Abuja. Kuma muka aka tara mutane. Bai faɗi cewa ba zai zo ba, kawai har magariba muka ga bai zo. Sai muka yi waya makusantansa, ce, "Kai, mu fa ba za mu zo Kano." Ma'ana ba zai zo ya ɗaga hannun malam ya ce a zaɓe shi ba, wanda kuma bai yin ba. Yana ɗan takar jam'iyyar da kake ɗan takarar shugaban ƙasanta, kamar yanzu ne Tinubu ya ce ba zai zo ya ɗaga hannun gwamna Abba ba, wanda yake yanzu shine ɗan takarar jam'iyyarsa na gwamna a Kano, shi kuma shine ɗan takarar shugaban ƙasa. Amma kaga sai Allah ya nuna hikimarsa, sai Allah ya nuna hukuncinsa. Baka ɗaga hannunsa ba, ni na ba shi gwamnati. Sai Allah ya sa aka zaɓe shi ba tare da shi ɗin ya zo ya ɗaga hannun nasa ba.
Ƙwarai da gaske.
To kamar yadda ce, bana so mu zurfi a wannan because duk sanda tun baya nan, addinin mu ya koya mana cewa bai kamata bai ta fito da wasu abubuwa, duk da dai tarihi ne, ya kamata a set record straight, wanda kila wani bai taɓa jin wannan abu sai yau. Amma dai ban so a ce mu tafi nesa a cikin wannan ɓangaren.
To ta fuskar abin da ya shafi alakar siyasa tsakanin shi mai gidan Kamalan Ibrahim Shekarau da duk waɗanda suka taya shi aiki. Kusan za mu iya cewa a zangon mulki na ƙarshe, lokacin da aka zo aka tsayar da Malam Salihu Sagir Takai, an game da babban ƙalubale na tanziri ko tutsin da yawa daga cikin kwamishinoni da sauran kusoshin gwamnati, kuma suka haƙura suka fita suka bar shi saboda kawai an tsayar da Malam Salihu Sagir Takai. A wannan gaba, wanne irin ɗumin siyasa aka samu, kuma yaya kuka iya manajin wannan?
Wato shi ma wannan yana daga ciki, amma bai kai wa'yancan ba gaskiya. Yana daga cikin wato wani abu da ya dan bamu wahala shi ma. Amma bai kai wancan. Wato yanayin alakar malam da kowa, especially wa'anda ya aiki da su. Sai kowa ya dinga tunanin cewa ai in an ce malam ya fito da ɗan takara, ni zai ce.
Saboda kusancinsa.
Saboda kowa yanda yake, shi malam yake ƙoƙari carrying kowa along. Saboda inda kana aiki da shi, to sai dai kai ka zama kai ne kake da matsala, ba shi ba. Duk abin in dai zaka zo masa da shi, zai gani, ka convincing din shi abin nan yana da kyau. Wallahi malam ba zai hana ka ba. Eh, to sai dai in kai ne kake da matsala. To kowa a sannan sai yake tunanin shi zai ci.
In aka ba shi malam dama ya nuna, kowa sai yake tsammanin shi za a nuna.
Shi baya so, ya ce a'a, a je a zauna a fitar da ɗan takara, bana so. So uku ana yin wannan, suka ce a'a. Kowa kuma duk gaba ɗayansu ba, duk wayanda suka fito takarar nan su suka ce sai shi ne zai fito da, saboda kowa tunaninsa shi za a ce. Ka gane?
Na'am.
Saboda haka a'a, aka yi ɗaya meeting, Allah ya sa ni ka san ina irin abin nan na magana namu. Meeting ɗin mu ba ma ciki, amma ya sani shi malam zan ce sa ni ba wannan abun magana da nake sa, duk abin da kuke zai recording ɗin shi saboda gaba. Wallahi dan uwa, duk ina da shi recorded.
Riga shi.
Kuma za ka yi mamaki, sanda abu ya zo ya fara lalacewa, na ce masa sa zan fito da kasa ɗin, ce kar ka fita da shi. Ya hana ni.
Ikon Allah.
Ya hana ni. To sai duk gaba ɗayansu, duk meeting ɗin da aka yi, ɗaya, biyu, uku, a'a, Your Excellency, kai za ka ba mu alƙibla, kai za ya ce to shi ke. Eh, dan consultation yayi, istihara yayi, waye waye, ya ce to gashi. Bayan a baya fa gaba ɗayansu, ɗaya ba ɗaya, one by one, duk waɗanda suka fito takarar nan ba wanda bai ce mun baka jagora ba.
Gaba ɗayansu. Unanimously.
Allah ba a san ransa ba. Shi ya ce a zauna a waye, a dudduba, a gani, a ga wa ya dace, yawwa.
Tunda kowa nasa ne.
To su ganin kowa alakarsa gani yake a an ya tashi faɗa ni zai ce. To wayanda ba a ce ba kenan kuma.
Sai suka yi gangin.
Sai suka yi. Kaji abin da ya jawo wannan. Suka yi wannan yayi nan, wannan yayi nan, wannan yayi nan, har suka jawo dai da ƙarshe aka faɗi, kuma ba wani mai yawa ba bambanci. In ka
To wannan dalilin ne ya sanya wasu suke bada fasara cewar kamar shi ma malam a lokacin bai so Malam Salisu Sagir Takai ya zama gwamna ba, saboda wai bai yunkura an samar da wani motsi na irin ƙarfin gwamnati da za a tabbatar da lallai Malam Salisu Sagir Takai ya
Ai duk wanda yake aiki da malam, duk wanda ya san shi, malam mai son abu ka'ida ne, mai son a yi abu doka, abu yanda ya zo. Shi ba mai kama karya ba ne wanda zai ce a sanda in ba a zamaninsa ba, ka taba ganin a yi gwamnati, a yi zaɓen local government, wasu jam'iyyu su ci? In ba a zamaninsa ba. Yanzu ko gwamnoni ke bada umarni a rubuta musu gaba ɗaya, amma a zamaninsa ne, saboda me ya ce ku bar kowa ya yi zaɓe, wanda ya ci a bashi. To saboda haka a sannan ma shi abin da yake so shine abu ka'ida, abu yanda da doka ta ce. Duk abin da za a yi an yi na cewa a yi nasara. Kuma in ka duba bambancin ma na ƙuri'ar, ai ba shi da ba don wayannan sun ɗan yi, especially kaga kamar ƙuri'ar Gwarzo.
Tutsu ba. Ruwa ba, ruwa ba.
Eh, kaga da a ce wannan ƙuri'ar ba ta tafi ba, tabbas da Malam Salihu ya ci zaɓe. To saboda haka malam, wato saboda tsari nashi, ma'ana na discipline da ya samu tun a aikin gwamnati, to duk abu ya fi son ka bi shi da ƙa'ida. Kuma tun da gwamnatin su ta tafi, ai tsarin aiki ya kau. Tsarin aiki yanzu, lokacin malam, su ake ba da kwangiloli na ma'aikatu, kwamishinoni a ma'aikatarsu. A tun sannan ka ji haka?
Gaskiya ne.
Kuma tun sannan ba a taɓa zaɓe na local government kaga wata jam'iyya wacce ba ta gwamna ba ta ci zaɓe. Amma mu ba ga su nan da yawa. Ko wanne babba ɗan abun ne lokacin ba jam'iyyar mu ɗaya ba, shi ne chairman na Kumbotso a lokacin. Haka ga su nan da yawa sun ci.
A gurguje ina so mu ɗan yi tsokaci kan al'amuran da suke ɗaukar hankali a siyasar ƙasa. Amma me Professor Sule Ya'u Sule za ka iya faɗa mana game da abin da ya shafi 'yancin ƙananan hukumomi da baya su haƙoƙinsu? Bambanci tsakanin zamanin gwamnatin Malam Ibrahim Shekarau da kuma gwamnatoci da suka biyo baya.
To, wato abin ne saboda dokar, akwai doka na cewa a ba su kuɗaɗensu. Amma da yake ka san Najeriya, a ce akwai doka kuma aiki da doka abu biyu ne a Najeriya. To kamar yana gaya ma, shi orientation ɗinsa, discipline ɗinsa ne na malam. Saboda ma'aikaci ne tun farkonsa ya taso, kuma yana da wannan discipline ɗin, shi yasa shi ma ya tsaya local government ɗin duk ya ba su kuɗin su gaba ɗaya. Kuma ko da kai ba jam'iyyar ku ɗaya ba, Dan Munir Babba Ɗan Agundi ya taɓa faɗa, ya ce ba jam'iyyar su ɗaya ba, amma kobo ɗaya ba a taɓa riƙe mishi ba. Ana ba su. To saboda haka shi yasa to yanzu gwamnonin ba wanda zai ce musu me yasa kuka yi kaza, sai su riƙe kuɗin gaba ɗaya. Mun ka duba a lokacin ai an samu less tension saboda akwai grassroots a ƙananan hukumomi, ciyamomi suna bada Me ya fito da wa'annan duk aka sassan su, su Gawuna, su wane ne?
Arzikin su ya kewaya tsakanin su.
Ai saboda a lokacin a local government Gawuna sai baka kwangila ta naira miliyan 100.
Ga irin su marigayi Buharin Dala.
Buharin Dala. Me yasa suka zama sanannu? Ai because akwai kuɗin an ba su kuma sun yi aikin. Amma yanzu ba chairman local government zai iya maka wani abu.
To sai ya kasance a wannan gaba, idan za mu kalli abin mu alakanta shi da halin da siyasar ƙasar ke ciki yanzu. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a baya-baya gwamnatinsa har sai da ta dangana da kotun koli don a tabbatar da an tilasta wa gwamnoni sun ci gaba da bawa ƙananan hukumomi irin wannan 'yanci da waɗannan kuɗaɗe, wadda zuwa yanzu za a iya cewa abin ya zama kamar tatsuniya. Kwatsam kuma sai ga malam ya zo ya haɗe da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. Ta yaya za a auna wannan ta fuskar nagarta da kuma son yi wa al'umma hidima irin yadda aka san gwamnatin malam a baya, yanzu kuma gashi ya zo ya haɗe da gwamnatin Tinubu a wannan ƙarni?
To, kamar yadda na gaya ma, dokoki da ƙa'idoji na komai suna nan a ƙasa. Ya danganta ga shi player ɗin, ma'ana wanda ke kan jagoran mulkin. Zai yi aiki da abin da doka ta ce, zai yi aiki da abin da ƙa'ida ta ce. Eh, gaskiya ne yanzu mun zo mun haɗe, to watakila dama ce ta samu da za a iya ba su shawarwari na abin da aka yi a baya. Da kuma yadda abu ya kamata a yi. Ba kuma wai ba su sani ba ne. Tunda duk kowa ya san dokan nan, kowa ya san ka'idojin nan. Amma ya danganta ga wanda Allah ya ɗora maka yake jagorancinka. Idan kuma yana da makusanta waɗanda za su tsaya su ba shi shawara kuma zai saurari shawara, to wataƙila za a samu mafita. Amma hakika kan kamar yadda abubuwa suke tafiya, duk da akwai hukunci na Supreme Court, ba na jin har yanzu ƙananan hukumomi, ba ni da tabbaci. Amma ba na kyautata zaton har yanzu ƙananan hukumomi suna samun abubuwan da ya kamata su.
Rahotanni ma da bincike na ƙarƙashin ƙasa sun tabbatar da ba a ba su wannan.
To kaga kenan an ba da kotun koli fa, wanda ake cewa kotun Allah ya isa. Ta riga ta yanke hukunci. Kaga ya kamata a ce ana bi. Shi yasa nake gaya ma Najeriya, wato muna da babban matsalar mu kenan. A dokoki ga su, amma kuma Yawa.
Aiwatarwa.
Sai a yi nan, doka ta ce a yi nan, amma sai kaga an yi nan. Kuma ba wanda zai ce kala. Inda ba dan haka ba, inda za a ce a kira mutum a ce kai me yasa kai kaza? Ko a rayuwar mu ta yanzu kana tafiya kaga mutum ya yanko maka wanwai, ba wanda zai ce masa kala. Goma yi zai.
Shakka.
Amma doka ita ce ka bi ka'ida, ka bi nan. Ko danja yanzu nan, danjar da zaka shigo nan dan uwa kana tsaye sai kaga kawai ana ta ketawa. Ana doka haka ta ce.
Ina.
To amma me yasa suke yi? Babu wanda zai hukunta su, ba wanda zai enforcing dokar.
Saboda ba
Babban matsalar Najeriya kenan.
To kafin a haɗe da Malam Ibrahim Shekarau da gwamnatin APC ƙarƙashin Bola Ahmed Tinubu, wanne irin kallo kuke wa gwamnatin? Yanzu kuma bayan kun kusance ta, wanne irin kallo kuke yi mata?
Ai duk abu da kake gani dan ka shiga jam'iyyar ba wai babu shi ba ne. Illa dai kawai me za ka yi ka gyara wancan abu. Kurakurai da abubuwa ana ganin su da yawa, da mistakes da ake yi a cikin gwamnatoci ana gani. Amma kila wato wani abu da na gane a gwamnati shine wani abin zaka ga ba a yin sa daidai, kila baka san sirrin abin da ke faruwa ba ne, sai ka zo kusa ka ji hujjoji, sannan zaka gane wani abu. To amma kamar yadda na faɗa shine yanzu Allah ya kawo mu wata dama ce wacce za mu ga A, B and C ya kamata a yi shi kaza. Mai girma shugaban ƙasa, muna ganin kamar tafiyar nan da ake yin ta ta nan, ina ganin kamar in za a dawo da ita ta nan zai fi kyau. Dama ta samu tunda Allah ya sa sun yi aiki tare lokacin suna gwamnoni. Yana gwamna, yana gwamna, kuma yana ganin kimarsa sosai. Domin wannan ta kawo ma wannan gaba, ai shi bai shiga wannan jam'iyya don ya takara ba. Kwata-kwata malam bai shiga don ya takara ba. Wallahi ba wannan tsarin a gaban malam. Babu tunaninsa, ba a taɓa tattaunawa ba.
Kan Allah.
Amma saboda shi yana ganin kimarsa, shi ma yana ganin kimarsa. Ya zo ya ce a'a, ga abin da muke so kai. Shugaban ƙasa, gwamna, manya su kira ka su ce maka Mu mun zaɓe ka, muna so ka zo kai mana kaza. Ba daɗi ka watsa musu ƙasa a fuska ka ce ba zan yi ba. Kuma ba fa ba za ka iya wannan abin ba dai, amma dai kai baka tsara ba, baya cikin shirin.
Kuma ba dan ita dama ya shiga jam'iyya.
Ba dan ita ba kwata-kwata. An ba shi ma, an zaɓe shi ma, ya ƙi tafiya. Na san ka za ka iya An ba shi takara, kuma shi aka zaɓa.
Kwarai da gaske, lokacin da suke tare da Kwankwaso a baya
Certificate of return da sunansa aka rubuta, an ta kiransa Abuja, amma ya ƙi zuwa, ya ce a'a, bana so.
Kwarai da gaske.
To ballantana wannan kuma an kira shi ya ce, kaga idan ya ce musu a'a, especially kaga ya yi gwamnan nan, ya san matsayin gwamna. Gwamna a gaban mutane ya kira shi ya ce muna so ka taimaka mana, ai mana kaza. To kaga ba yanda zai yi.
Amma sai wasu suke fassara cewar sanin Malam Ibrahim Shekarau mai tsantsani da taka tsantsan akan haƙoƙin wasu, kamar wannan maganar ta a ɗau tikitin kujerar sanatan Kano ta Tsakiya a bashi, an danne haƙoƙin waɗansu da ya kamata a ce an ba su damar. Idan da ya haska wa su waɗanda suka kira shi wannan al'amari da ƙalubalen da ke ciki, da za a yi hakan kuwa?
Ko dama an riga an ba da tiket ɗin ga wasu ne?
Eh, akwai bayanai na ƙarƙashin ƙasa da suka ce gwamna alaƙarsa da irin su AA Zaura, an yarjejeniya kamar shi za a ba wa tikitin takarar.
Eh to, kamar yadda na gaya maka, magana ta gaskiya ita ce shi malam bai taɓa tunanin tsayawa takara ba, kuma bai kawo ba, bai furta ba, kai babu ma tsarin gaba ɗaya. Daga shigar su jam'iyyar ma zuwa lokacin da aka ce a bashi takarar, kwana nawa ne? Ka gane? Saboda haka su can su suka san dalilansu. Kuma shi kamar yadda na ƙara ma bayani shine ba zai so manya su tunkare shi da abu saboda irin tarbiyya tasa ya ce a'a ba. Amma ya ba da condition a lokacin. Ya ce to kun ga duk masu son kujerun nan sun zo sun same ni, na ba su shawarwari na abubuwan da ya kamata su yi saboda na yi matsayin nan ka a baya. Duk na ba su shawarwari, to yanzu kawai su ji na fito, ku ya kamata ku kira su ku gaya musu. Haka suka yi da gwamna, kuma gwamna ya kira kowanne ɗaya bayan ɗaya ya yi masa bayani.
Amma ba a ga fuskar AA Zaura a cikin waɗanda aka kira ba kuma, tunda shi ma yana ta nema a lokacin.
Eh to, wannan kuma gaskiya ni wannan ban sani ba, gwamna ya kira shi bai kira shi ba, amma abin da nake da cikakken bayani akai shine shi ya baya cikin ma wanda suka karɓi form. Kwarai kuwa.
Au, bai ma mallaki fom ɗin takarar ba?
Wannan ka gaya kowa record, in ka duba, ni na duba record din, ni na je da form din malam a secretariat APC, kuma na ga duk sunayen wayanda suka karɓi form na Kano Central. A ranar wasu sun dawo da shi, wasu ba su dawo da shi ba. Eh, babu sunansa gaskiya, bai karɓi form ba.
To ai akwai masu cewa kamar fom ɗin nasa shi aka karɓe aka bawa shi malam. Wai gwamna shi yau alkawari ya mallaki wannan fom ɗin aka ajiye, sai aka zo aka bawa malam.
Wannan kuma wannan ni ban sani ba, amma dai ina tabbatar maka da cewa AA Zaura ban ga sunansa a wayanda suka karɓi form ba. Kuma kana iya bincikawa secretariat APC kaji. A cikin wanda suka si form ɗin Kano Central akwai shi? Gaskiya babu shi, ina tabbatar maka.
Baka jin zai iya yiwuwa ya saki jiki ne bai karɓa ba, tunda akwai alaka mai kyau tsakaninsa da gwamna, da yake jin cewar gwamna ya masa kuma alkawarin zai bashi ma tikitin takarar tun kafin malam ya shigo? Wannan yasa ya saki jiki cewar ɗanyen makaho ta riga ta nuna.
Wannan kuma wani abu ne daban tsakaninsu da gwamna. Ba zan iya sani ba. Wani abu ne tsakaninsu da gwamna kuma in haka yi wanda ni ban iya sani ba kuma ban sani ba, amma ni dai abin da nake da tabbaci shine bai siyi form ba. Garba Yusuf ya siya, duk na ga sunayensu a wannan ya siya, wannan wanda head of service ɗin nan ya siya, ga su nan dai duk na ga list ɗin, amma babu shi.
Haka. Bayan an ba taka Malam Ibrahim Shekarau wannan takara, ya ga mun ga lokacin da ma ya tattaki bayan rasuwar mahaifin shi AA Zaura, ya je masa ta'aziyya. Wannan bata sa sun samu alaka mai kyau da shi zai iya kirawo shi watakila su fahimci juna, ya san cewar watakila ba da gangan ya zo aka yi ture kaza kwashe kwai ba akan wannan batu na takara?
Wato Dan uwa Rano, ba na so ka fiye shiga cikin abin AA Zaura. Domin
Ai abin da yasa magoya bayan sa ake jin yanzu suna ta tada kura ne.
ni ina ganin ko da a ce malam ma ya fito takara, idan da gaske muke, idan da gaske muke kuma da tsakani da Allah muke, ka ajiye malam, ka ajiye AA Zaura, in dai da gaske muke, Senate me take buƙata ne? Majalisar dattawa me take buƙata? Tested, experienced, waɗanda suka san
Waɗanda aka gwada kuma suke da gogewa.
Yawwa. Shi sa na ce ba na son a zurfafa tattaunawa akan wannan.
Eh, a'a, na fahimta. A wannan ra'ayi naka kana nufin AA Zaura ma bai da gogewar da ya kamata ya je wannan waje?
Ai babu ma mahaɗa da wayannan, gaskiya babu. Saboda to kana buƙatar in dai Senate za a je, saboda a wajen nan za a iya bunno wani abu a zuwa kawo muku haka, in ba ka da experience, ka san abun a baya, haka za ka yi voting a tafi. Amma waɗanda suke da ilimi a baya za su gano, a'a, ai kazan nan kwa kila akwai wani abu da aka binne kaza, mu tsaya mu bincika shi. Kana buƙatar seasoned civil servant, waɗanda suka yi aiki, suka san kan harkar aiki a wannan wajen.
da sanin
Ba fa kamar House of Reps ba ne, nan ce ƙarshen majalisar mu a ƙasa. Saboda haka shi yasa zaka ga yawanci wajen waɗanda suka yi, ko a ƙasashen duniya, waɗanda suka yi aiki a baya suka ƙware su suke zuwa. Yanzu kamar akwai ƙasashe ma kamar America, in baka riƙe wasu mukamai a baya ba, amma za a barka ka tsaya takarar sanata.
Ana buƙatar gogewa.
Yawa, a wannan waje. To saboda haka dan mu nan ne Najeriya, kowa lokaci kaɗan sai ya fito ya ce yana son matsayi kaza. Wataƙila mu ba ma duba irin waɗannan abu, amma in dai za a duba aikin da ke wannan wajen, kana buƙatar mai ilimi, mai experience, wanda ya san kan ya yi aiki a baya, ya san kurɗa-kurɗan aiki, wanda zai iya fincino wani abu wanda aka ninko shi.
Haka. Dan a kare muradan al'ummar da ake wakilta. To ai baka bani ansa tambayar da ne ba, Prof. Shi malam ya samu fahimtar juna da AA Zaura a baya, ko ta ƙarƙashin ƙasa ne watakila ya ɗan tuntuɓe shi dan kar ya gane cewar da goyon bayansa aka yi masa ture kaza kwashe kwai?
Ai amsa tun da zina baka ita, malam dan uwa. Nace maka ya ba da condition, ce mai girma gwamnati, duk mutanen nan Kira su, ai musu bayani.
a kira su. Kenan ya rage ga gwamna a ce ya haɗa har da AA Zaura cikin waɗanda.
Bayan haka ya shirya wa ma, kuma shi na gaya maka again, bai ma karɓi form ba. Kaga kenan kamar baya cikin ma 'yan takarar, domin duk wanda ya karɓi form ya kira shi gidansa, mun zauna, ya yi musu
An ci an yi haɗa liyafar cin abinci haka.
Duk gaba ɗayansu ya haɗa liyafa in dai ka karɓi form.
To cikin waɗanda suke tada ƙura a magoya bayan AA Zaura, akwai waɗanda sun kasance da hadimai ne ma ga shi Malam Ibrahim Shekarau tun zamanin ma da yana gwamna. Akwai maganganu marasa daɗi da suke yawan fitowa daga bakin su. Ban sani ba ko kun taɓa cin karo da ire-iren waɗannan maganganu, ya kuke ji da wannan?
Wallahi duk wa'annan abubuwa ba abin da ban gani ba. Ba abin da ban ji ba. Wani abin ya ɓata maka rai, wani abin ya sa ka ji kamar ma kai kuka. Kuma wato wani abin ni ina blaming ma mutanen mu, colleagues mu. Saboda abu ya kai ga cin mutunci, mu bari har mutum ya zo ya sa mu kuma mu ɗauka mu yaɗa, ba ka'idar aikin mu ba ne. Aikin mu bai ce haka ba. Yawa, ko da zaka je ka ce wai wane, wai ai wane ya ce kaza akan ka, ba doka bace. A aikin mu babu abin da muke kira kai maligning mutum, ma'ana ka ɓata mutum. A aikin jarida babu shi.
Babu.
Facts ake fito da su.
Hujjoji.
Hujjoji, ka'ida, gaskiya. To it's unfortunate, ni dai ba zan shiga irin waɗannan haɗa maganganu da su ba, da irin waɗannan masu yin waɗannan abu, amma su saurari ƙarshen su da kuma abin da za su tarar a lahira, domin za ka fito ka ci mutuncin mutum, ka zagi mutum ba hujja, ba dalili, to ka tabbata ranar lahira sai ka fito da wannan abu. Kuma ina ƙara gaya wa mutanen mu, abokanan aikin mu, tsaya mu duba, kar mu duba abin da wani ɗan siyasa zai ba mu don mu yaɗa abinsa na cin mutunci ga wani. Wani irin society muke so mu gina ne? Kuma mai ka'idar aikin mu ta ce, idan ma ba za mu yi bincike ba, ba a ce ka bari a ci mutuncin wani ba, a ɓata wani. Yancinka yana karewa ne inda yancin wani
wani ya fara ba. Haka.
Saboda haka dai nasiha ta ga shi shine, ga mutane shine, ko kuma especially mutanen mu, idan ba mu ba su dama na cin mutuncin mutane ba, ba za su yi. In suka zo kana farawa, mu taka maka birki. Ba wannan doka ba haka muke so ba. Faɗi me hujjarka, Me yasa kake so na kai samu takara? Shikenan. Amma baka zo kana zagin wancan ba.
To, a daidai wannan lokaci da ake ta wannan tarka-tarka, ita kanta jam'iyyar APC da shi Malam Ibrahim Shekarau ya yarda ya shiga cikinta kuma zai yi wannan takara, al'ummar ƙasa da yawa suna ta yi mata tofin alatsi ne. Ana ganin cewa jam'iyyar ta fai gagarumin laifin da kamata yi ma a sauya ta a shekarar zaɓe mai zuwa. Yaya kuke tunkarar wannan ƙalubale da yadda kuke tunanin samun nasara a kansa?
Ai shine nake gaya ma, kullum ka shiga waje za ka zo da irin abubuwa da ka sani a kai a baya. Ka tunkari jami'an cikin gwamnatin. Watakila suna da bayani, watakila kuma ba su da bayani. Amma naka bayanin kai ma zai zama kamar zai taimaka musu wajen samo mafita ga halin da ake ciki. Yanzu dai Allah ya sa an shiga jam'iyya, kuma duk abin da za a yi a gaya musu gaskiya na halin da ɗan Najeriya yake ciki, na halin da mutane suke ciki, za a yi. Kuma muna sa rai in Allah yadda, in ma ba su ɗauki wani abun ba, za su ɗauki wani abun. In Allah da za a ga improvement, za a gyara da izinin Allah. Tunda mu ma ai muna cikin al'umma, kuma mun san abin da ke faruwa a cikin al'umma, kuma muna jin abin da koke-koke da al'umma suke yi. Kuma in aka samu dama na ka gaya babba cewa ga fa abin da ke faruwa, in Allah yadda za a yi. Kuma an ma fara. Eh, an fara.
To, da hakan kuna hasashe na yiwuwar samun nasarar jam'iyyar a zaɓe mai zuwa?
Insha Allah, insha Allah. Eh.
To, a jihar Kano ita ma kuna tunanin za a kafa gwamnati? Saboda ana ta yi wa gwamnatin APC da shi Abba Gida Gida cewar falle ɗaya za a yi.
To, wannan kuma magana ce ta siyasa. Amma kuma ka zo ka duba ka gani mana. Ai kamar ni a matsayina na malamin makaranta, muna wa mutane jarabawa ne, za ka yi wa ɗalibi jarabawa ne based on syllabus da ka bashi. Ma'ana abubuwan da na shirya zan koya maka gashi.
Abubuwan da ka koyar da shi.
To, in na zo jarabawa, ai ba zan ɗauko kuma wani abu daban maka jarabawa. A'a, wannan abu dai da na ɗora maka. Abba ya faɗi abubuwan da yake so, bai yi ba. Da ya zama gwamna ya yi yawan mutanen Kano alkawari kaza kaza kaza. Sai mu ɗauko wayannan abubuwan mu gani yayi ko bai ba. Magana ta gaskiya shine
Da yawa sun ce ya sauka daga tsarin Kwankwasiya.
To, menene tsarin Kwankwasi? Sai a define ɗin shi. Me tsarin?
Yi wa al'umma hidima da yi wa talaka hidima.
O, yanzu duk aikin da yake a Kano ba hidima yake wa al'umma ba?
Su a tasu fassara sun ce ai aikin gada da titi ba shine yi wa al'umma hidima.
Su waye suka fara? Eh? Su waye suka fara? Wai ka concept ɗin yin gada a Kano? O, yanzu ne da yake ba su suke yi ba shine zama ba hidima ba ne? Ai ka bar wannan, siyasa ce kawai. Amma magana ta gaskiya ita ce Abba kan ka san wani abu makishi ne da kyashi. Ana ganin ya zo ya abin da wasu ba su ba. Eh, ba ma irin shi jagoran nasu. Ana ganin ya zo ya yi ya wuce.
Oh, yanzu shi gwamna Abba ya ma yi abin da jagoran bai ba?
Ah, to Allah na tuba. Dan Allah ka je study in ma maganar gada. Ka ɗauki gadojin da Kwankwaso ya a garin. Ka je ka ɗauki gadojin da Abba ya. Quality ɗinsu ɗaya ne, saboda Allah?
Ai an ce wancan karan ma dai ƙarƙashin ofishin Abban aka yi waɗancan ayyukan.
Amma waye jagora? Waye gwamna?
To, rashin quality din ba za a ɗora shi Abban laifi ba tunda shine kwamishinan ayyuka?
Waye gwamna? Ina tambayar ka a lokacin.
To, sai a ɗora wa gwamna laifi kenan?
Waye jagora? Ba da uwa ya za ya zai mai duk abin da ake faɗa ba Abban ake da ba da kwamishina na works babu.
A baya baya shi madugun Kwankwasiyar an tattauna da shi, ya ce ɗauko Abba da suka yi ba dan ya fi kowa fa cancanta ko nagarta ba ne a cikin tsarin tafiyar. Hasali ma Comrade Aminu Abdulsalam da aka bawa takara yanzu a jam'iyyar NDC, ba wai ya Abba ya fi shi komai ba ne a lokacin. Saboda haka yanzu suna da yakinin Comrade Aminu Abdulsalam zai sauke Abba a 2027.
A'a, ai abin tambaya shine dama duk ɗan adam in ka kawo akwai wanda ya fi shi ai. Allah ne kawai ƙarshe. Ka gane? Duk ɗan adam in ka kawo akwai wanda ya fi shi. Amma abin tambaya a nan shine, ya yi aikin da aka bashi? Ko yana yin aikin da aka sa shi? Ko aikin da aka ce zo kai mana aiki kaza, yana yi ko baya yi? Kuma Bature yana cewa "The devil you know." Ƙara samun da kanka is better than the devil you don't know. Wanda abinda za mu kira shi da Hausa.
Wanda aka riga aka gwada aka gani.
Yawa, ya fi wanda baka sani. Mu dai alhamdulillah, Abba ya zo ya yi, an gani, kuma gaskiya sai dai kai masa kyashi ko hasada.
Kawai.
Ha kawai.
A gurguje kafin mu sallama. Madugun Kwankwasiya yanzu shine wanda yake yi wa Peter Obi takara ta mataimakin shugaban ƙasa a jam'iyyarsa ta NDC. Kuma suna da kyakkyawan zaton cewar za su kafa gwamnati daga sama har ƙasa. Menene tunanin Prof akan tafiyar jam'iyyar NDC da tsarin Kwankwasiya a arewacin Najeriya?
To, ni ban fiye son shiga harkar Kwankwasiya ba. Saboda magana ta gaskiya, rashin ɗa'a da take tafiya a yawancin harkar 'yan Kwankwasiya. No matter gaskiya da ka faɗa, su ba ruwansu, tunda sun ce su makafi ne, duk ɗura maka ashar za su yi ta yi. Ba wai na ce ni na fi ƙarfin a zage ni ba, but amma dai in akwai inda za ka yi ƙoƙari ka kiyaye zagin, ka yi shi. Kuma ko ka yi, na san dai akwai can, yawa, akwai lahira. Amma magana ta gaskiya, ban san hujjar su ta ɗauko wannan ba. Ita Kwankwasiya Movement a ina take da tasiri? Ina tambaya.
Eh, sun ce har ma Jagora ma suke ce masa na Kwankwasiya na duniya baki ɗaya.
A ina take?
Kaga kenan a ƙasa ma gaba ɗaya tana da tasiri.
Empirical evidence da muke da shi, a ina take da tasiri? A Kano. Kano, how many percentage ne na Najeriya Kano? That is Ma ta yi tasirin kenan a 2027.
Ya iya cewa 20%.
Saboda in ka tuna fa ta rabu Kwankwasiyar kanta. Abba ya ja. Ka gane? Wai in ma har tana da tasirin kenan, percentage nawa ne a Najeriya? A zaɓuɓɓuka da aka yi duk a baya, ina ta yi making impact? To a Kano ko? To Kano percentage nawa ne a Najeriya? Shi Peter Obi, state nawa ya yi making impact? Hudu. Maybe ka ƙara Lagos a lokacin. Ko? To in ka haɗa wannan, za ka ce state shida kenan. A percentage ɗin Najeriya, state shida, muna da 36 state. Kana da a gaskiyance abin da ke ƙasa, abin da ya faru a baya, kuma dama kana amfani da abin da ya faru a baya ne kai focusing abin da zai faru a gaba. Yanzu saboda Allah, jiha shida ce za ta baka ƙasa? Jiha shida.
Amma adadin yawan ƙuri'un ba abin duba ba ne?
Ka haɗa ƙuri'unsu ma gaba ɗaya ka gani.
To akalla A lokacin in aka haɗa ƙuri'un shi Madugun Kwankwasiya da shi Peter Obi, akalla ƙuri'a miliyan 7 da motsi ake magana.
Nawa za su baka?
To shi kuma Tinubu a wannan lokaci ƙuri'a miliyan 8 ne kawai da ɗan motsi.
Da wani abu da ɗari kaga. To ina gaya maka, a lokacin ma fa kenan ita Kwankwasiyar tana haɗe. Kuma shi kansa Peter Obi a lokacin shi ma yana haɗe a Labour Party. Amma yanzu shi ma an raba. Ka gane?
Ma'ana a naka hasashen Peter Obi ba zai samu ƙuri'un da ya samu a wancan zaɓe ba?
Akwai jihohi Ba zai samu ba, saboda akwai jihohi da sun rabu da shi a kan baya. Kuma yanzu wannan yawo yawo da ya yi, duk inda ya je yana barin wasu. Ya shiga ADC, da ya tashi bari bai tafi da wasu ba. Ya bar wasu. Kuma yanzu akwai gwamnoni kamar biyu wanda ba sa tare da shi, wanda da suna tare da shi. Saboda haka in ka haɗa wannan analysis ɗin, ya za a yi ka baya wannan jam'iyya nasara? Kuma again, arewacin Najeriya, mutumin da ya taɓa cewa duk wanda ɗan arewa zai shiga sai ya yi ID card.
Eh, a wannan sun ce yarfa ne fa, ba bai faru ba.
To ai kai da ni muna aikin jarida, mun sani ta faru. Mu mun sani ta faru.
To amma Madugun Kwankwasiya a baya bayan nan ma a karo wajen biyu uku an tattauna da shi, yana ƙara fadda cewa shi fa da ya tashi ba fa jihar Anambra ya je ba, jihar Imo ya je, Rochas ne ba Peter Obi ba.
To ai Rochas yana nan da rai. Ko wanda kamar yadda gaya maka, mu fa 'yan jaridu ne. Mu muke ɗauko labarukan nan. Mun sani. Mun san wannan abin haka yake. In wani ya faɗi wani abu daban kuma ra'ayinsa ne, magana ta gaskiya. Amma mu mun sani. Saboda haka and again, har yanzu motocinmu masu ɗaukan shanu da waye ba su isa su keta wayannan garurrukan ba, su shiga a ƙona a kashe mana mutane. Haba, mu mahaukata ne? Kuma ba mu da kishin kanmu kenan? Wayannan mutanen kuma za mu ɗauko mu ba su shugabancin ƙasar nan? And again, kuma again, kwana-kwanan nan shi Peter Obi yake faɗa, idan ya samu shugabancin ƙasar nan, jagoran wayannan mutane na IPOB wanda suke ta kashe mana mutane a ƙasar Inyamurai ɗin nan, ya ce zai sake shi saboda yana ganin bai wani laifi ba, ba ɗan ta'adda ba ne.
Shi jagoran nasu ba.
Amma ai shi Peter Obi, Prof, yana ganin cewar kamar abubuwan da shi Nnamdi Kanu yake fafaɗa a wancan lokaci bai kai girman laifin da za a ce an yi mishi irin wannan ɗauri kuma har a ce za a yi masa wannan hukunci a danganta sa da ta'addanci.
Mu nan yanzu duk wa'annan da ke damun mu a nan ɓangaren namu na arewa, wato wanda ake kira bandits da sauransu, mun yadda cewa 'yan ta'adda ne. Amma shi wannan da suke kashe mana mutane, na gaya maka fa, yanzu motocinmu masu ɗaukan shanu da akuyoyi zuwa ƙasashen kudu ɗin, akwai area da ba zai keta ta ba. Wallahi da motar da shanun da direbobin da yaran mota haka ake ƙona su ba. 'Yan Jos nawa aka ƙona? Har zanga-zanga sun taɓa yi akan wannan. Kuma wannan mutumin shine fa jagoransu ba. Amma kuma shikenan sai duk mu manta da wannan. Kuma yana cewa zai fito ma da jagoran nan nasu ya zama a dawo da shi cikin mutane, ya zama bai kamar bai komai ba. Ko shikenan mu mun zuba ido, mun zama dabbobi kenan kawai, sai kowa ya zo ya saboda dan kawai akwai wasu a cikin mu suna da interest, shikenan sai zo samu shiga cikin halaka.
Kenan a ra'ayin Professor Sule Ya'u Sule, idan har za a yi la'akari da wannan hujjoji, bai kamata ma a ce Peter Obi ya samu wata dama a arewa ba.
Ai dama bai fito da kansa ba ne tun farko, sai Allah ya matsa bakinsa. Yana gwamna ga abin da ya faɗa, yanzu kafin ya zama shugaban ƙasan ga abin da ya faɗa. Tun a yanzu mun gani fa, kafin ya zama fa kenan zai sako wancan. Akwai lokacin da ya ce yan arewa sai sun yi ID card za su shiga a cikin ƙasar ka ba. Kawai dan kana dan arewa sai ka yi ID card za ka shiga ƙasar jihar. To yanzu ya zama shugaban ƙasa kuma me zai yi kenan? Wani irin tunani ne muke da shi ne saboda Allah?
To a gurguje, menene muhimmin saƙon Sule Ya'u Sule ga al'ummar Najeriya, musamman ma arewa?
To, ni dai sako na shi bai wuce cewa gaskiya kamata mu san kanmu, mu san su waye mu, daga ina muke, ina kuma muka dosa. Irin siyasar da muke a arewa gaskiya ba ta fita ba ce. Cin mutunci, zagin kowa, kowa bai isa ba. Ya kamata ce muna da alƙibla, muna da shugabanni, muna da jagorori, muna da mutanen da ya kamata in sun yi magana mu saurare su, mu ji magana su. Amma mun zama kawai a dan baka wani abu ka je ka zagi wannan, ka je ka ci mutuncin wannan. Ba ma tunanin akwai ranar lahira. Kuma mu musulmai ne fa, akwai fa lahira fa. Zaka mutu, ana mutuwa kana gani, kai ma kai ne fa next fa watakila. Saboda haka ya kamata mu san kanmu. Wannan matsalolin da muke da su a ɓangaren nan namu na arewa, babu wanda zai gyara mana matsalolin nan in ba mu da kanmu. Kuma ya kamata mu tsaya, tunda Allah ya bamu yawan mutane, yawan al'umma, wanda mu za mu iya deciding waye zai zama shugaban ƙasa. Mai amfani da ƙarfin nan namu mu tsaya mu jawo kanmu mafita. Allah kuma ya je ya taimaka.
Allah ya amsa ya tabbatar mana da abin da ya fi zama alkhairi.
Amin.
Masu kallo da sauraro, kun ji yadda wannan shiri ya kasance tare da bakonmu Farfesa Sule Ya'u Sule, guda ne cikin gogaggu a fage namu na aikin jarida, haka zalika kuma wanda ya kware da bayar da gudunmawa a fagen harkokin siyasa. Kana shine mai magana da yawun tsohon gwamnan Kano, Sanata Malam Ibrahim Shekarau, Sardaunan Kano. Mun gode ƙwarai da gaske, Sule Ya'u Sule, Allah mai da kai gida lafiya.
To, na gode ƙwarai da wannan dama, kuma Allah ya ƙara yin jagora.
Amin.
Muna buƙatar irin ku more and more. Kar mu tsaya kawai da gidajen rediyo da talabijin na hukuma.
Amin.
Mu ƙoƙari mu kafa namu. Ba wai ba za ka kai ba ne, za ka kai. Yanzu ba gashi ba, ga naka, ga Solid Space.
Kwarai da gaske.
In Allah ya yarda, Allah zai ci gaba da taimako.
To Allah ya ci gaba da iya mana.
Allah ya wuce Mana gaba.
Amin ya hayyu ya qayyum. Ibrahim Ishaq dan uwar nake mana sallama da fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.